نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا ku bayin Allah, makonni kaɗan da suka gabata mun yi huɗuba mai taken sunnonin Allah, inda a ciki muka yi bayanin cewa Tabaraka wa Ta'ala yana da sunnoni ga rayuwa waɗanda ba su canzawa, wanda ya nuna wannan rayuwa da muke cikinta kofi ne na abin da ya gabata. Haka kuma a nan gaba za a sake kofin irinta. Duk abin da kaga ya taɓa faruwa ko abin da kaga ya faru, to ya taɓa faruwa kafin haka nan, kuma zai ci gaba da faruwa. Sannan duk abin da aka aikata ya ba da sakamako a yau, gobe ma idan aka aikata shi wannan sakamakon zai bayar. Saboda haka duk wani abin da ka gani a duniya, ko mai daɗi ne ko maras daɗi, an taɓa yin irinsa ko aka yi wanda ya fi shi. Wannan huɗuba mun taɓa yin makamanciyarta shekaru 11 da suka gabata a cikin watan, shekaru 12 ma da suka gabata ko 13, a cikin watan Jimadal Ula na shekarar 1431 a 2010, mun huɗuba mai kama da wannan don nuna darussan da ke cikin wasu al'amura da suka faru a baya a cikin tarihi. Labarin da za mu yi magana a kansa yana cikin muhimman labaran tarihin Musulunci, ko mu ce tarihin duniya gaba ɗaya. Ya faru a ƙarni na 7, yau wajen shekaru 800 da suka gabata, amma yana cike da darussa masu hikima, masu amfani ga al'ummar mu ta yau da ma al'ummomi na kowane lokaci. A yanayin da muke ciki a yau na zubar da jini da ayyukan rashin imani da ƙeƙashewar zuciya, yana da kyau mu ji wani abu daga cikin abin da ya taɓa faruwa na zubar da jini irin wannan ko fiye da wannan, da sauran rashin imani wanda aka shi babu ƙaƙƙaftawa. A makonni 3 da suka wuce mu bayyana muku cewa halin da muke ciki na talauci da tsadar rayuwa, an yi wanda ya fi shi nesa ba kusa ba. A yau za mu ba da labarin Tatar, wata al'umma wadda ta bayyana kwatsam a cikin tarihin duniya, waɗanda suka ga abin da idanunsu lokacin da abin yake faruwa, sun ji tsoron cewa nan gaba in an faɗi labarin mutane ba za su gaskata shi ba, saboda labari ya tsallake hankali. Tatar wata al'umma ce mai ban tsoro, mai ban mamaki. Suna da ban mamaki ga yawansu, suna da ban mamaki ga ƙwarin shirinsu, suna da ban mamaki ga ƙarfin jikinsu da taurin zukatansu da rashin imaninsu. Haka kuma yawan zubar da jinainen da suka yi da yawan biranen da suka rusa, shi ma abin ya tsallake hankali. Yadda suka tozarta al'ummar musulmi, suka wargaza daulolin duniya cikin ƙanƙanin lokaci, yadda suka game duniya nan take cikin lokaci kaɗan, a lokacin da babu hanyoyin sufuri, babu na sadarwa. Tarihinsu ta kowace fuska abin tsoro ne, abin mamaki ne. Abin da ya fi haka ban mamaki shine cewa duk abin da suka yi, in muka diba, za mu ga ana kwafeyin irinsa a wannan lokaci da muke ciki. Musulmin da suka ga hatsarin Tatar sun ɗauka cewa a wancan lokaci duniya ta zo ƙarshe, ko kuma alal aƙalla an gama da Musulunci da musulmi, ba za a sake jin labarinsu ba. Wasu marubuta irin su Ibn al-Asir sun yi shekaru da yawa suna juyayi kafin su fara rubuta abin da suka gane ma idanunsu. Akwai waɗanda da na sani da jin haushi kai su ga cewa ina ma gaba ɗaya uwayensu ba su haife su ba, don tsananin musibar da suka auka tare da al'ummar musulmi a cikin wancan lokaci. Ibn al-Asir yake cewa yana jin fitinar Tatar ta fi fitinar Dajjal. Ya ce, na rantse da Allah, a nan gaba in an faɗi labarin Tatar, Mutane za su ƙaryata shi saboda ya wuce hankali. Tare da cewa Ibn al-Asir ya rasu shekaru fiye da 50 kafin babbar fitinar Tatar, wadda suka tsallaka tekun Furat, suka shiga ƙasar Sham, suka yi bala'i wanda bai fasabtuwa. Misali, Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda shi ya ganin mai ido su abin da ya faru, to shi abin da yake cewa fitinar Tatar ta yi kama da tsayin alkiyama, inda uwa ke gudun ɗanta, miji ya guji matarsa, masoyi ya guji masoyinsa, kowa ta kansa yake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa neman wurin tsira yake yi. A Iran kaɗai, wadda a wancan lokaci daula ce ta Ahlus Sunna, Wikipedia Encyclopedia sun kiyasta cewa Tatar sun kashe kimanin mutane miliyan 10 zuwa 15 a yanki guda na musulmi. A lokacin da Ibn al-Asir abin da yake cewa, a birnin Rai, wanda shine Tehran a yau, a wannan birnin kaɗai an kashe sama da mutane 700,000. Akwai ruwa da take sama da miliyan 1 gari guda. Tattar ƙabilu ne 'yan asalin ƙasar Sin, wato 'yan China, Chinese ne, amma suna da jinin Turkawa. Yanzu haka ƙasar Turkiya ba ƙabila da ta kai yawan Tatar. Duniya ba ta san da labarinsu ba, kwatsam suka bayyana a ƙarshen ƙarni na shida, a shekara ta 599, ƙarƙashin jagorancin sarkinsu Genghis Khan. Genghis Khan yana nufin sarkin duniya. Amma an samu labarin cewa kafin haka sun yi faɗace-faɗace tsakanin junansu. Bayan galabar Genghis Khan ne akan sauran al'umman Magul, sannan ne ya bullo ma duniyar musulmi. Tatar suna bautar rana, kuma sun imani da cewa tunda a sama Allah guda ke akwai, to a ƙasa sarki guda ya kamata a yi. Saboda haka suna yaƙi don tabbatar da babu kowane sarki a duniya sai nasu. Addininsu sunansa babu haram, komi halal ne. Suna cin kare, suna cin alade, suna cin jaki, ba su aure. Kowa na iya zo mu duk matar da yake so, kuma babu ɗan wane, babu ɗan wane. Suna da kishin ƙasa wanda ya zarci iyaka. Kuma abin ban mamaki, a cikinsu akwai masu da'awar musulunci, suna kalmar shahada ko suna ganin girman musulunci, amma ba su yaƙa kowa sai akan wannan 'yan ƙasancin nasu na tabbatar da sarautar sarki Genghis Khan. Wuri na farko da Tattar suka fara kai hari a duniyar musulmi shine garin su Imam Bukhari, Bukhara kenan. Sun yi sansani a bayan birni, suka kwana 3 suna gwabzawa da mayaƙan musulmi. Daga ƙarshe da yawan sojojin musulmi suka gudu saboda bala'in da suka gani wanda ba su iyawa da shi, suka ta sama Khurasan. Mutanen gari ba samu wata mafita ba. Mutanen garin Bukhara dole suka yi saranda, suka nemi a ba su lamuni akan rayukansu. Suka tura alkali Badruddin domin ya yi sulhu da Tatar. A ranar 4 ga watan Zulhajji shekara ta 616 aka buɗa ma Tatar ƙofofin gari, suka shiga da makirci, suna masu nuna tausayawa da kyautatawa ga mutane, wasu sun shigo da lumana. Jinkiz ya ce mutanen Bukhara, akwai sojoji 4,000 musulmi a kal'a waɗanda ba su gudu ba, muna son ku zo mu je ku taimaka mana mu yaƙe su, duk wanda bai je ba za mu kashe shi. Sannan ba da umarni, sun yi handak irin wanda aka taɓa yi Madina zamanin manzo Allah, ya kewaye garin. Ya ba da umarni a ɗebi ƙur'anan masallaci a cika wannan ramin da shi. Kai sai da kai mace a karya mimbarin masallaci shi ma a zuba. Suka isa suka gama da waɗannan sojojin musulmi 4,000. Bayan haka ya ce a rubuta masa sunayen muhimman mutanen gari, aka riƙa kiransu guda-guda, aka ƙwace duk wani makami da duk wata dukiya da ke hannunsu. Sannan aka yi musu yankan rago baki ɗaya. Sannan aka kewaye sauran musulmi. Bayan an gama da muhimmai jarumawa da sadaukai, Aka riƙa kisan musulmi, aka farauci matansu da 'ya'yansu, aka rinka aikata alfasha da mata a gaban mazajensu. Waɗanda suka samu tserewa su sun samu sun gudu, wasu kuma sun auka cikin makiya da makamai saboda su samu shahada. Akwai babban malamin fiƙihun nan Ruknuddin Zada da alƙali Sadruddin Khan, suna cikin da suka yi shahada a wannan aron gaba. Wasu kuma aka kama su ga hannu. Ka taƙaice dai, Tatar ba su bar birnin Bukhara ba sai da suka kunna ma birnin wuta gaba ɗaya, suka ƙone masallatai da makarantu da gidaje babu ƙaƙƙautawa, suka azabta duk fursunonin da suka kama matsanancin azaba. Sannan suka nufi Samarkanda, suka gargaɗo fursunonin musulmi kamar awaki a gabansu. Fursunonin da aka zo da su daga Bukhara sai aka yi Samarkanda da su, wanda duk ya kasa tafiya sai a kashe shi. Suka miƙa ma kowane musulmi tuta don ya riƙa, saboda 'yan ta Samarkanda su ga rundunan na da yawa su tsorata. Da isowarsu babu ɓata lokaci suka gwabza yaƙi, suka kashe sojojin musulmi 50,000. Sannan suka farma farar hula. Daga baya suka rinka ja da baya, suka zame jiki, musulmi na bin su, ashe wata makida ce suke yi. Suka shirya, sai da suka fita garin gabaki ɗaya, sai suka yanke wata gada wadda ke tsakanin su da garin, suka yi kimanin musulmi 70,000 zobe, suka kuma yi musu kisan kiyashi. Su ma dai sauran mutane da aka baro a wancan birni, bala'in da ya cimma mutanen Bukhara shi ya cin musu. Ƙarshe saura suka nemi sulhu, Tatar suka ba su, amma suka yaudare su. Aka ce a buɗe ƙofofin gari, sannan kowa ya fito da dukiyar da ya mallaka, sannan su yi waje da dabbobinsu da matansu da 'ya'yansu. Suka ce za mu kai ku wani wuri inda za ku rayu. Daga ƙarshe suka gargada su gaba ɗaya zuwa titin alƙiyama. Sannan suka ƙona babban masallacin gari, suka ci mutuncin mata budare musulmi da rana tsaka, suka aikata fasadi wanda ba shi faɗuwa. Wannan duka cikin watan Muharram na shekara ta 617. Waɗannan biranen guda biyu kawai mun faɗe su ne a matsayin misali, amma bala'in 'yan Tatar bai tsaya nan ba, sai da suka tsallaka tekun da ake tsammanin babu wata runduna a duniya da za ta yi tsallaka shi. Ba su da jirgin ruwa ko guda, amma dawakansu sun iya ruwa. Don haka suka shirya wasu manyan akwatuna, suka zuba makamansu a ciki, suka sa musu fatun shanu don kada ruwa su lalata makaman. Sannan kowanensu ya riƙe bindin doki, sai ya ɗaura akwati a ƙugunsa, da aka suka tsallaka ruwan. Kwatsam sai aka ji su garin Khwarizm Shah. Suka tarwatsa Naisabur da Mazandaran da Rai da Hamazan da Azerbaijan da Irbil da duk manyan garuruwan musulmi wanda suke tsallaken tekun Jihun. Duk inda suka je, fursunonin da suka zo da su na musulmi su suke garkuwa da su, sannan suka gama sai su kashe su. Wani lokaci kuma idan musulmi suka ɓuya bayan yaƙi ya yi zafi, sai Tatar su sa fursunonin da ke tare da su su kira su: "Ya ku al'umma musulmi, ku dawo, maƙiyan Allah sun tafi." Musulmin ne fa. Sai sun fito, sai su gamu da gamansu. Su kuma waɗannan in sun ƙi wannan kiran, su ma a kashe su. Kuma ƙarshe dai, ko sun yi ko ba su yi ba, ƙarshe kashe su za a yi. Wani abin ban tsoro game da Tatar, bayan ƙarfin da suke da shi, shine wato mutane masu tsananin naci. Misali, sojojinsu da suka zo birnin Khwarizm, wata 5 suka yi suna kewaye da garin, ba su samu buɗa shi ba, amma ba su gusa ba. A birnin Talikan sun gamu da wato cijewa, watan su 6 kewaye da garin, amma ƙarshe dai sai da suka jira ƙarin rundunoni, suka fasa wa'annan garuruwan, suka karya su, suka shiga suka karkashe musulmi. Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya yake cewa walaziman nasu manazil, lokacin da suke kewaye da garin, mutane kowa ya zauna gidansa.
Wa kanat at-turuq la yura biha ahadun illa al-qalil. Akan titi kowa baka gani kamar zamanin corona. Wal jami'u la yusalli fihi ahadun illa al-yasir. Babban masallacin juma'a wanda yake cika ba kowa sai yan kalilan. Wa yawmul jum'ati la yatakamalu fihi as-saff al-awwal wa ma ba'dahu illa bi juhdin jahid. Yace ranar juma'a da ƙyar sahu da farko ya cika, balle na biyu. Wa man kharaja min manzili fi daruratin yakhruju fi siyabi zayyihim thumma ya'udu sari'an. Ko fita don wata lalura sai ya biɗi tufa masu kama da na Tatar, sannan ya maza ya dawo gida. Wa yazunnu annahu la ya'udu ila ahlihi, ya ɗauka cewa ba zai dawo garin su ba. Wa ahlul baladi qad azaqahum Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. A taƙaice dai, babu shakka musulmi sun wulaƙanta matuƙa a wancan lokaci, kuma tsoro ya shige su da tashin hankali wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Ta kai ma soja guda na Tattar zai iske mutane 100 suna fira, ya hausu da sara da kisa har ya kashe su gaba ɗaya, babu wanda ya kashe shi. Wani ma sai ya kwantar da musulmi da sunan zai kashe shi, sai ce, "Au, na manta ban da makami, bari in je gidan ɗauko makami." Saboda tsabar tsoron da ya shiga musulmi, ko musulmin nan ya daɗe nan kwance yana jira waya zuwa kashe shi. Kamar irin hotunan da muka riƙa gani lokacin Boko Haram, ana ja mutane guda guda bakin rami ana yanka, duk mun gane su, ko ba haka ba? Saboda tsoro ya riga ya wato ya ci musulmi. To duk banda wannan, babban musiba ita ce faɗo birnin Bagadaza. Duk abin da Tattar suka yi a baya, lokacin da suka zo Bagadada an ɗauka cewa kamar ma ba su yi komi ba. Bagadaza a wancan lokaci ita ce rukatan musulunci. Allah ya sa mata kwarjini mai yawa a idon duniya. Amma hukunci Allah ya ƙaddari cewa sarki mai ci a wancan lokaci, Halifa Musta'sim Billah, ya yi samnanci, ya miƙa wani babban mukami ga ɗan Shi'a, shine Ibn al-Alqami, ya ba shi wazirin daula, second in command na ƙasa baki ɗaya, tare da wani shi ma ɗan Shi'a ana ce mishi Hawaja Nasiruddin Tusi. Sai suka je suka gayyato Tattar, duk da tsoron da suke ga birnin nan, suka gwada musu babu matsala, ku zo, akwai yadda za a yi. Waziri Ibn al-Alqami dabarar da ya yi ita ce yasa aka mayar da sojoji ƙarƙashin ofis ɗinsa, sai ya fara rage yawansu, yana ta gwada ma sarki cewa matsalar tattalin arziki bai yiwa a zauna kullum sojoji ɗaya ke ba kuɗi. Tun Bagadada tana da soja 100,000, sai da suka dawo 10,000. Ya yanke musu albashi, ya lalata aikinsu, ya ƙwace musu makamai, saboda suka zamo suna ba sunan soja amma babu soja. Sannan ya aika ma Tatar cewa su zo, suna iya cin wannan birni. Abin ban tausayi shine lokacin da Tattar suka zo suka yi sansani, sai sarki ya ce shi ya je ya tattauna da su, bai san abin da suka kulla tsakaninsu ba. Ya je ya dawo, ya ce sun daidaita kuma sun sulhunta, kuma za su koma, amma za a aurar da ɗiyar sarki Genghis Khan da ɗiyar sarki musulmi a Nasiru abin nan al-Musta'sim Billah. Don haka yanzu ba yaƙi za ana ba, bukin ɗaurin aure za ana. Aka ɗibi musulmi masu alfarma, limamai, alƙalai, manyan kwamandodin sojoji, mutane masu daraja, da sunan ɗaura aure mutum 700 aka tafi ma Hulaku kai Hulaku da su. Aka je aka aje su wani wuri, ba wanda ya je da makami, tun da ɗaurin aure suka zo. Aka riƙa ɗebo su kaɗan kaɗan, 30, 50, ana zuwa da su inda ba su dawowa. Ƙarshe aka kashe su gaba ɗaya. Shi sarkin a gabansa aka yi ɗansa Abbas, wanda shi aka zo ɗaura aurensa, aka yi mashi yankan rago. Sannan aka kamo ƙaninsa Abul Fadl, aka yi masa yankan rago. Sannan aka kamo ƙaraminsu Mubarak, aka yi masa yankan rago. Sannan aka ɗauko ƙannin sarki mata, da Fatima da Maryam da Khadija, Aka yi abin da baya faɗuwa. Sannan aka bi duk budaren da a gidan sarki, aka kamo su, aka kashe su. Sannan suka sa shi sarki aka kashe shi, amma kisan gila, domin bokayen sun ce in jinin shi ya zuba to akwai matsala. Saboda haka sai suka sa cikin buhu na fata, suka ɗaure, suka yi ta bugun, suka yi ta dukan shi har sai da ya ɗauki rai. Don haka duk jinin da zai zuba bai zuba ga ƙasa ba, kamar yadda bokayensu suka faɗa musu. Kada mu manta cewa Baghdad birni ne na Hashimawa, dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wulakancin da aka yi musu ba shi wasaftuwa. Wazir Ibn al-Alqami ya sheƙi ayarsa, ya fashe haushinsa akan malaman sunna iyakar zarafi. Don haka malamai waɗanda ma ba su fita ɗaurin auren ba, irin su Muhiddin, ɗan babban shehun malami mawallafin nan Ibn al-Jauzi. Kuna yaji an ce Ibn al-Jauzi ko? To babban ɗansa babban malami ne a wannan lokaci, aka kamo shi, aka yanka shi, sai da aka yanka 'ya'yansa Abdullahi da Abdurrahman da Abdulkarim a gabansa. Daga ƙarshe suka kashe halifa. Ibn Kasir, wanda shi a gaban idonsa aka yi waɗannan abubuwa, a cikin Albidaya ne yake cewa sun farma Bagadaza, suka kashe duk wanda suka samu iko, maza da mata, tsofaffi da ƙananan yara. Mutane da yawa suka shiga cikin rijiyoyi da wuraren ƙazamta, aka yi kwana da kwanaki a haka ba mai iya fitowa. Wasu kuma sukan shiga cikin shaguna su rufe kansu har sai in Tattar sun ahamo, su karya ƙofofin ko kuma su cinna ma shagunan wuta, su kashe su da ransu. Wasu suka samu suka haye tudanni da saman gidaje, inda can ma Tattar suka rinka bin su suna kashewa. Jini ne na kwarara ta cikin indararo kamar da ruwan sama yake zubowa. Wasu kuma sun yi tsammanin su tsira in sun shiga masallatai da wuraren ibada, amma ina, babu wanda ya tsira daga cikin wanda suka ɓuya, in banda Yahudawa da Kiristoci da 'yan Shi'ar da suka shiga gidan Wazir Ibn al-Alqami. Akwai kuma attajirai wanda suka yi dabarar yin saranda da wuri, suka biƙa maƙudan dukiyoyi, da su ma irin waɗannan an samu an ƙyale su. Bagadaza ta komo kango, in ji Ibn Kasir. Ya ce babu kowa cikinta sai 'yan ƙalilan wanda suka samu kansu a cikin tsoro da yunwa da wulaƙanci. Duk wannan labarin da Ibn Kasir yake wasaftawa ya faru ne kacal a cikin kwanaki 40. Sun kashe mutane sun tasamma miliyan 2. Ku tuna wancan lokaci miliyan 2 jama'a ce jama'a. Miliyan 2 ƙasa ce yau, ba ko jiha ba, ƙasa guda ce. Sannan sai suka ce a yi shela cewa an amintar da mutane. Sannan ne mutane suka riƙa fitowa daga cikin rijiyoyi, daga cikin shadda, daga cikin magudanan ruwa, kai har da makabartu. Wani ya tone kabari ya shiga ya dan fidda inda zai riƙa shan iska da hancinsa. Gawawwaki suko sun cika birnin Bagadaza tuli-tuli kamar shara. Ana haka, cikin ikon Allah sai aka waye gari da ruwan sama wanda suka ƙara ya mutsa hazo, suka hargitsa yanayi. Warin gawawwaki ya haifar da wata sabuwar annoba wadda sanadiyar ta wato wasu rayuka kuma suka sake salwanta, wasu kuma suka tagayyara. Daga nan Tatar suka tasama birnin Sham. Abinda suka yi a birnin Sham abu ne wanda shi ma baya wasaftuwa, labarin su baya da kyau ko kaɗan. Daga nan suka wuce zuwa Masar kai tsaye. Manyan malamai irin su Izzuddin ibn Abdussalam a wannan lokaci suka taru, suka ce dole a tunkari maƙiyan Allah. Suka zaburar da musulmi ga jihadi, suka yi kuwa ga mahukunta, suna masu nacewa kan cewa babu wata mafita banda a tarbi waɗannan 'yan ta'adda da zuciya guda da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saifuddin, Sarki Saifuddin Qutuz ya shirya runduna, maimakon ya jira isowar Tatar sai ya je tarbe su. Don haka sai Allah ya ba su nasara a birnin Ainu Jalut shekara ta 658. Daga nan kuma Nasara Allah ta ci gaba da samuwa a hannun musulmi. Ibn Taimiyya ya bayyana a daidai tsakiyar wannan lokaci, ya taka muhimmiyar rawa saboda shine farkon wanda ya bada fatawar wajabcin yaƙin Tatar a lokacin da wasu malamai suka watsa shubuhohi masu ƙara sa tsoro a cikin zukatan musulmi. Wasu ce ai ba a yaƙin su don su ma musulmi ne, kamar yadda wasu yanzu ke ganin cewa 'yan ta'addar da ke zuwa birane suna kashe mutane bai kamata a yaƙe su ba. Wasu kuma sai su ce ai saboda ƙarfinsu da rinjayensu baya halarta mutum ya tunkare su don jefa kai cikin halaka ne. Wasu kuma cewa suke ba ma mutane ba ne, aljannu ne, don haka mutum bai iya yaƙe su. Kai wasu maluma cewa suka yi wannan lamari ƙaddara Allah ce wadda bata da magani. Ibn Taymiyya ya bayyana yana tawazi, yana kafa hujja da cewa ko suna musulmi, tunda su yaƙi musulmi ya waje ba yaƙe su. Ya kuma ce su mayaudara ne, musamman sun ba musulmi aminci amma suka yaudara suka kashe su, suka kashe sama da mutum 100,000, suka yi zina da mata a cikin masallaci. Ya ce mun ga da yawansu ba su sallah kuma suna fasikanci iri-iri, sannan suna daidaita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa tsarki da daraja, suna daidaita shi da sarkinsu mushriki Genghis Khan. Ya ce kai suna maca Genghis Khan nan Allah ne. Suna ganin addinin Musulunci da Yahudanci da Kiristanci ba su da bambanci, kamar mazhabobin Musulunci ne. Don haka ya ce kai babu wanda zai haramta ya kasu in ba jahili ba. Ibn Taymiyya bai tsaya nan ba, ya bi sarakuna gari gari yana jan hankalinsu, yana sensitization, yana gama su da Allah su ɗaura ɗamarar yaƙi da waɗannan mutane. Sannan ya musu rantsuwa cewa mutane ne irinmu, kuma ya rinƙe musu ruwan ayoyi irin inda Allah ke cewa zalika wa man aqaba bi misli ma uqiba bihi summa bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Don haka ya nace ka ne ce wallahi Allah zai taimake ku. Wani sarki ya ce ka ce insha Allah mana. Ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'liqan. Na ce insha Allah don tabbatar da magana ta, ba don ina shakka ba. Sannan ya ba su strategy na yaƙi, ya umarci sarakuna su gaggauta buɗe camps na training ga matasa masu yi don Allah, 'yan sa kai masu kishin ƙasa, a koya musu dabarun yaƙi da sarrafa makami, a cusa musu kishin kariyar ƙasarsu, sannan a sa musu sanin muhimmancin yin shahada. Idan ya zo wurin waɗannan sojoji, abin da yake ce musu, duk matashi guda a cikinku yana iya kashe mana arne shida cikin Tattar da izinin Allah. Su ma malamai Ibnu Taymiyya bai bar su ba, yayi tabin su, yana cewa ku yi amfani da matsayinku don ku yaƙi waɗannan maƙiyan Allah. Daga ƙarshe ya shiga cikin sojoji aka yaƙi da shi, musamman yaƙin Shaqhab wanda aka yi shekara ta 702, wanda Ibnu Kasir ya yi cikakken bayani akan sai ce Ibnu Taymiyya ya yi jihadi har ana kwatanta shi da Khalid ibn Walid saboda sadaukantakarsa da ƙoƙarinsa. Abin mamaki da al'ajabi, sai da duk aka ƙare wannan yaƙi, wasu malamai suka yi kisisi na da sai da aka ɗaure Ibn Taymiyya a ƙasar Masar. Bayan fitowarsa shekara ta 712 ya sake fita jihadi tare da Sarki Kalawun. Wannan tarihi tarihi ne mai tsawo da ba mu samu wadatar lokaci a huɗubar Juma'a mu kawo shi, amma na so in faɗi kalilan daga cikin dalilan da suka kawo yaƙin Tatar domin ƙarshe mu fidda darussa a cikin wannan al'amari. Tatar sun isko musulmi na da rauni a kowane ɓangare ne. Akwai rarraba kai, akwai talauci, musamman an yi ambaliyar ruwa a shekarun da suka gabata wanda suka sa wahalar abinci da tsadar rayuwa. Sannan ga rigingimu na tsakanin Ahlus Sunna da tsirarun 'yan Shi'a waɗanda Waziri Ibn al-Alqami ya ɗaure magindi. Saboda haka duk ƙasar musulmi a rikici take ko da suka zo. Ga ƙarancin soja kamar yadda muka faɗi a wancan lokaci. Sannan halifar daular Usmaniya, duk da yake mutumin kirki ne mai son addini, amma ba shi da wani iko a hannun shi, ya zama kamar wani dodo. Akwai wasu cabal waɗanda suke tafi da harkar ƙasar musulunci a wannan lokaci. An rufe shi cikin gida, bai da aiki sai wasa da bayi, barori, kuyangi mata, bai san abin da duniya take ciki ba. Sannan ƙananan daulolin musulunci a wancan lokaci su ma kowace yaƙar wata take yi. A daidai wannan lokaci Sarakuna da yawa sun shagala da sabon Allah da wasanni, ba su da tsayen runduna, alhalin rundunar maƙiyan musulunci runduna ce kammalalla. Sannan akwai wasu kurakurai da gangancin da sarakunan musulunci suka yi, musamman dai Khwarizm Shah, waɗanda wa'annan kurakuran sun ja ma ƙasashen musulunci bala'i da fitina. Ga kuma Kiristoci waɗanda suka karya lagun musulmi a yaƙoƙin cross wanda aka fi shekaru da yawa ana yi. Sannan kuma ga tarihin munafukan cikin musulmi, musamman 'yan Shi'a. Wannan a dunkule kenan daga cikin abubuwan da suka jawo mana rauni har wannan abin ya faru. To sai mu ce jiya ta yi kama da yau. Kamar yadda muka ce, babu wani sabon abu a tarihi. Duk ta'addancin da muka ga 'yan bindiga suna yi a yau, an yi wanda ya fi shi a baya, amma fa ba a rasa hanyoyin shawo kansa. Fitinar yau ba ta kai ta jiya ba. Tattar ɗin yau ba su kai na jiya ba. Tattar ɗin yau gadara su kawai bindiga ce. Inda za ka amshi bindigar da tasu, shikenan ka gama da su. Na jiya masu ƙarfin tsiya ne, masu shegin naci, masu tsabar juriya, masu rashin imani, babu Allah ko kaɗa a cikin zukatansu. Sannan malamai a kowane zamani su ne fitila al'umma. In musiba ta sauka, gare su ya kamata a samu mafita. Su ne jigo, su ne waɗanda in al'amura suka rikice za su samar da mafita. Inda a ce akwai wadataccen lokaci muka shimfiɗa tarihin nan a yadda yake, to za ku yi mamaki ku ga irin gudunmuwar da malaman musulunci, kamar yadda muka ce su Ibnu Taymiyya, su Sultanul Ulama'i, suka bayar a wancan lokaci. Fitinu suna zuwa ma mutane ne a lokacin da suka shagala suka bar Ubangiji, suka afka ma baɗala da ma'asi, suka jawo fushin Allah, kamar yadda muka gani yadda Allah ta'ala ya jarabci mutane da fitinar Tatar, wa'anda suka bayan mutane sun bayyana sabon Allah, babu kunya, babu tsoron Allah. Shekaru 20 baya da aka ce za a yi zaɓen sarauniyar kyau, zanga-zanga aka yi a Kano, ana cewa wannan abu ba za mu yarda da shi ba. A yau 'yar birnin Kano, 'yar musulmin Kano, 'yar shekara 18, ita ce kuma aka zaɓa sarauniyar kyau ta Najeriya. Sai ga tashar Aljazira, wadda ba ta taɓa damuwa da fitinun da muke ciki ta kawo ma duniya rahoto ba, amma sai gashi tana covering cewa an zaɓi sarauniyar kyau a Kano. Sannan raunin shugaba illa ce babba ga mulkin al'umma, musamman in aka samu mutane wato marasa kishin ƙasa a kewaye da shi. Saboda haka wajibi ne kowane shugaba ya iyaka ƙoƙarinsa ya nemi taimakon Allah, sannan ya nemi taimakon mutanen kirki masu tsoron Allah da kishin ƙasa a tare da shi. Tattar na jiya suna da hanyoyin leƙen asiri waɗanda sun sha kan hankali. Suna da labarin ko'ina, amma kowa bai da labarinsu. Idan ɗan leƙen asiri ya shiga cikin su, nan take za a gane shi, saboda bai da kama da su. To a wannan zamani muna da hanyoyi na sadarwa, muna da tauraron ɗan adam. Ya kamata gwamnati ta ƙarfafa hanyoyin leƙen asiri, ta ba wannan lamarin muhimmanci matuƙa. Wannan kun ba zai amfani shi kaɗai ba, sai an samar da haɗin kai tsakanin nau'o'in jami'an tsaro masu kaki da waɗanda ba su da kaki. A kowane lokaci ba makiya da abokan gaba asiri babbar fitina ce cikin al'umma. A yau za mu ga bala'in informants ya kai mana ko'ina. Kada ka ce wai duk suna samun wani abin kirki, a'a, sharri ne kawai irin na ɗan adam, rashin imani ne. In ka diba duk informants na abin da ake basu bai taka kara ya karya ba. Jiya an ba da labarin wata mata da matar aure ce, amma ga ta informant, ta je ta wurin ta'adda su kwanta da ita, sannan ta kai musu matan mutane, sannan ta kai musu abinci. Duka duka abin da ake bata har yau bai taka kara ya karya ba. Tattar na jiya sun samu taimakon 'yan Shi'a matuƙa wajen karya musulmi. Kai su ne ma suka aika ma Tattar goron gayyata, suka zo suka wargaza daulolin musulunci. Kuma wannan shine abin da ya faru a ƙasashen musulmi daga baya bayan nan, a Afghanistan, a Iraki da sauransu. To mu gode ma Allah da ya karya lagon 'yan Shi'a a Najeriya, waɗanda in ba mu manta ba har sun kai ga fara odan makamai a cikin ƙasar nan inda aka fito.
A lokacin da Hulagu sarkin Tattar ya gaji Genghis Khan, ya kai gabashin Iran, ya aika ma sarkin musulmi na wancan lokaci wasiƙa mai cike da girman kai: "Ga munan zuwa, ka gaggauta ka rusa ganuwar garinka kafin mu iso, in ba haka ba za mu yi maka cin karmamin jaki." Irin wannan ne zaka ji an ce Turji ya aiko wasiƙa ga ya ce kaza, ya ce kaza. Amma da dagewa da neman taimakon Allah, yadda aka wargaza makircin waɗancan, waɗannan ma ana iya wargaza makircinsu. Babban darasin da ya wajaba mu sani shine cewa maƙiyan cikin gida sau da yawa haɗarinsu ya zarce na waje, kuma sun ƙware ga kisisina da makirci matuƙa, ta yadda ba kowa ke gane su ba. Sun yi wa Manzo Allah sallallahu alaihi haka a yaƙin Ahzab, sun yi wa Salahuddin a yaƙin Cross, sun yi ma Abbasiyawa a yaƙin Tatar. To a yanzu kuma shine ainihin abin da suke musulmi da Tattar na wannan zamani. Don haka wajibi ne ga hukumomi su tsaftace jami'an tsaro da gare su, a tabbatar da an screening jami'an tsaro, a cire bara gurbi 'yan ta'adda a cikinsu. An ba da labarin wani gwamna, ina jin Zulum ne, da ya tara jami'an tsaro daban-daban ya ce za su je wani gari. Sai da aka taru za a tafi, sai ya ce duk a tsaya, kowa ya fito. Ya ce kowa ya aje wayarsa. Kafin ƙanƙanin lokaci wata waya ta ringing, ya ce zo ka ɗauka ka sa hands free. Sai gashi can inda za suna can ne aka bugo mishi, sun ta kun taso. Kan ajima an bugo mu ne, ce ka ɗauka. Ya ce to ina zamuna? A cikinmu akwai waɗannan. Muna ba da shawara ga gwamnati da ta ƙara faɗaɗa harkar tsaro, ta buɗe ƙofa ga garuruwan da ta'addanci ya tsananta, ana cin zarafin iyalansu da matansu da 'ya'yansu. A ɗauki 'ya'yansu a yi musu training na kai tsaye, a ba su short service, sannan a ba su izinin kare yankunansu. Maimakon a kawo mutumin Anambra a ce ya kare ƙauyen Sokoto, a ɗauki ɗan ƙauyen Sokoton a yi training ɗin shi a ce kare garinku. Sannan ga wani babban laƙani wanda ya kamata kowa ya san shi, kowa ya haddace shi, kowa ya lizinci karanta shi. Laƙani ne ga masu mulki wanda ke neman tallafi da agaji daga Allah saboda kasawarsu. Laƙani ne ga jami'an tsaro a fagen fama in suka ga za a rinjaye su. Laƙani ne ga duk wani matafiya akan hanya wanda yake tsoron gamuwa da masu garkuwa da mutane. Laƙani ne ga wanda ya riga ya faɗa hannun 'yan ta'adda. Bi iznillahi ta'ala, in ya riƙe wannan laƙani, Allah ta'ala zai bashi mafita. Wannan shine laƙanin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ba 'yarsa na Fatima a hadisin da Anas ibn Malik ya ruwaito ingantacce, wanda Nasa'i ya kawo shi cikin Sunan Kubra da kuma cikin Amalul Yawmi wal Laila, Hakim ya kawo shi a Mustadrak, yana cikin Sahih Targhib wa Tarhib, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Addu'a ce sadara guda, amma duk wanda ya riƙe ta, to bi iznillahi ta'ala zai samu garkuwa ta Allah. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, ka sauka mana da aminci da zaman lafiya. Ya Allah, ka rufe asirin mu, ka samu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka ɗauke mana fitinu da musibbu da bala'o'i. Ya Allah, ka taimaki jami'an tsaron mu, ka ba su dabarori, ka ba su nasara. Ya Allah, ka kau da makiyan mu, ka ruguza su, ka wargaza al'amarin su. Ubangiji, ka tabbatar mana da aminci da zaman lafiya da wadatar arziki da yawaitar abinci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا إنك عفو كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.